Sun yi yunƙurin kai hari kan matafiya a hanyar Kaduna zuwa Abuja, amma sun kwashi kashinsu a hannun jami'an tsaro. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Haɗakar rundunar jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile harin 'yan bindiga a kan babban hanyar Kaduna zuwa Abuja a ranar Lahadi, kamar yadda Daily Trust ta rahoto. Dakarun Operation Puff Adder na hukumar 'yan sanda da haɗin gwiwar rundunar Operation Thunder Strike na hukumar sojojin Najeriya sun fatattaki 'yan bindigar ne tare da hallaka ɗaya a sansanin hanyar. Kakakin hukumar 'yan sanda na reshen jihar Kaduna, DSP Muhammad Jalik, a wata sanarwa ya ce dakarun tsaron sun tare 'yan ta'addan ne a yankin inda suka yi musayar wuta. Sakamakon hakan jami'an tsaron suka yi nasarar cin ƙarfinsu, haka ya tilasta wa maharan tserewa cikin jeji yayin da aka hallaka ɗaya zuwa barzahu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, Yekini Ayoku, ya nuna tsantsar jin daɗinsa bisa jajircewar da gwarzantakar jami'an tsaron. Hakanan kuma ya tabbatar musu da cewa sadaukarwarsu wajen ƙoƙarin kare rayuwar al'umma ya fi ƙarfin a saka musu da wani abin. Kwamishinan ya ƙara da cewa 'yan ta'addan da aka jikkata yayin gwabzawa za su bazama yankuna da ke yankin don neman a gyara musu raunukansu. Bisa haka, kwamishinan ya yi kira ga al'umma su gaggauta kai rahoto duk wanda suka gani da raunin harbi, inda ya tabbatar musu da cewa za a kawo ɗauki nan take. Da haka muka kawo ƙarshen wannan rahoton.